To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wadda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da ke tattauna tare da 'yan siyasa, masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, 'yan jarida da kuma 'yan siyasa ɗin karan kansu, inda muke tattauna da su dangane da wani abin da ya fice a wato ƙasa dangane da siyasa ko kuma tattalin arziki ko kuma tsaro. Yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Abdulfatah Hassan da jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau a cikin shirin nawa ina da wato Sanata wato Rufa'i Sani Hanga daga jihar Kano, shine bakon namu wanda za mu yi shirin tare da shi. Kada ku manta, wannan shiri na musamman ne wanda ake kawo muku shi daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yana ba 'yan siyasa dama domin tallata hajar su da bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu dangane da abin da suke son cimma ko kuma suke aikatawa a majalisa ko kuma a wato wata hukuma daban. Wata wannan wato shiri yakan ba kowane ɗan siyasa daga kowace jam'iyya dama domin zuwa ka bayyana ra'ayinka, inda wani ma yana iya zuwa ya zo ya tsokaci ko kuma ya mai da martani dangane abin da ya faɗa. Da haka da fatan za ku yi mana kyakkyawan zato da kuma kyakkyawan tsammani ji daga gare mu. Ba ma ɗaukan ɓangaranci, ba ma siyasa, amma dai mu kowa namu ne, mu na kowa ne, haka zalika kowa namu ne. Ko daga wace jam'iyya idan ka zo ka, ko daga wani ɓangare, ko daga wace ƙungiya ka zo ka, ƙofar ma buɗe take, za mu iya tattauna da kai matuƙar wato abu da za mu tattauna ɗin bai wuce ka'idan mu na aikin jarida ba. Yau ma kamar yadda kuka sani, a kullum dai akwai labarai da yawa da muke samu wanda suke fitowa daga Najeriya. Idan ba ku manta ba, a jiya ne wato 'yan ta'adda suka fitar da wani faifan bidiyo inda suke nuna wato yadda suke dukan wato su fasinjojin da suka kama na fasinjan jirgin wato jirgin kasa wato na hanyar Kaduna Abuja, wanda jiya aka nusu suna ta dukan wa'annan bayan Allah da suke hannunsu, inda suka zargi gwamnati da nuna ko in kula dangane da bukatunsu. Wannan ya nuna cewar kamar sako ne suke turawa zuwa wa gwamnatin tarayya. Haka nan kuma idan muka duba, akwai wani labari, ɗaya daga cikin wato 'yan ta'addan da ya tsere daga gidan wato yari na nan Kuje da ke nan birnin tarayya Abuja ya bayyana cewa to yanzu kan komi ma zai iya faruwa, domin ko yanzu sun ayyana neman shugaban kasa Muhammadu Buhari tare da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai. Sun ce su waɗannan da kuma wato a tarwatsa ƙasa Najeriya in Allah ya daba haka ba bai zai faru ba, tare da fatan gwamnati za su wato za su nemi waɗannan zama da su domin ganin cewar an kawo matsalan hare-haren ta'addanci a ƙasar nan. Har ma zuwa yau kuma dai ha'ila yau kuma an ƙara wato su waɗannan iyalai da aka yi garkuwa da wato 'yan uwansu sun yi zanga-zangar lumana a nan birnin tarayya Abuja, a nan headquarter wato tsaro da ke nan wato a ma'aikatar tsaro ta nan Najeriya, inda suka yi zanga-zangar ta lumana, inda suke ta kiraye-kirayen gwamnatin tarayya domin sako wato waɗannan 'yan uwa nasu da aka yi garkuwa da su. Wanda akwai labar da ke shugaban kasa ya ba da wato sabon mukami ya mai wanda ya mai gurbin wanda wato ya ba minista a Kano, inda shugaban Muhammadu Buhari ya zaɓi sabon mai bashi shawara kan harkokin majalisar tarayya, wato inda Nasiru Baballe Ila zai riƙa taimaka shugaban kasa a duk sha'anin 'yan majalisar wakilai. Honorable Ila ya kujerar da su wato Umar Ello Yakub da kuma Abdulrahman Kawu Sumaila suka riƙe a baya. Haka nan mai magana da yawan shugaban kasa Garba Shehu ne sanar da hakan da wannan mukami da aka ba da a wani jawabi na musamman da fitar a yammacin wato ranar Lahadi. Haka nan kuma Malam Garba Shehu ya ce Honorable Nasiru Baballe Ila zai riƙa taimaka Muhammadu Buhari ne akan sha'anin majalisar wakilai ta tarayyan Abuja. To haka nan kuma akwai wani labarin da yake nuna cewar har yanzu dai ana ta kan wato ci gaba da Allah wadai dangane da abin da wato 'yan bindigan nan suka fitar da wato a faifai na cewar suna ta dukan waɗannan bayan Allah da suke hannunsu. Haka nan kuma idan muka duba, akwai labarin da yake cewa tashin hankali a Abuja yadda aka garkame makarantar sakandare saboda wato tsoron harin 'yan bindiga. An samu hargitsi a babban birnin tarayya Abuja yadda hukumar makaranta ta umarci iyaye su kwashe 'ya'yansu. An kai hari wani ƙauye ne da ke kusa da makarantar, lamarin da ya kai ga sace wani mutum bayan tafka barna a yankin. Iyaye sun tofa albarkacin bakin su game da rufe makarantar a daidai lokacin da ɗalibai ke gudanar da jaraba zango na uku.
Hukumomin kwalejin gwamnatin tarayya da ke Kwali sun buƙaci iyaye da su kwashe 'ya'yansu daga makarantar saboda fargaban harin 'yan ta'adda da za su iya kawowa a kowane lokaci. Hakan ya haifar da firgici wato mai tsanani mahukunta da ma'aikata da ɗalibai da iyayen makarantar, kamar yadda jaridan Premium Times ta rawaito. Haka nan kuma hukumar kula da makarantar ta buƙaci yayin da su kwashe 'ya'yansu ne sakamakon harin da aka kai wani ƙauye da ke kusa da ke wato wanda ke shinge da makarantar. Hakanan kuma ɗalibai da za su tsara zuwa kammala jarabawan zango na uku a ranar Talata tuni aka tura su gidan iyayensu. Wani mahaifi ya kwashi 'ya'yansa ya kuma ce lokaci saka sunansa ya shaida jaridar cewa makarantar da ta tuntuɓi iyaye game da wannan batu. Na ɗauko su ne daga makar wato Magamar Giri, malamin da ke kula da su ne ya kira ne ya sanar da mu. A halin yanzu da jarabawa tana ci gaba da gudana, wasu ɗalibai har yanzu suna makale a can suna jiran iyayensu. To sai mu ce Allah ya sauka. Haka nan kuma idan muka duba, akwai wasu labarai da suke nuna cewar wato bidiyon azabtarwar iyalan fasinjojin jirgin ƙasa sun mamaye ma'aikatar sufuri a Abuja, sun hana kowa shiga hotuna. Ma'ana sun hana shiga kowa, sun ce babu wanda zai shiga. Hakika a saurare su a kuma jikokinsu kuma a biya musu bukatunsu. Iyalan fasinjojin jirgin ƙasa na Kaduna wato da suka rage hannun 'yan bindiga sun mamaye ma'aikatar sufuri ta ƙasa a Abuja. Hakan na zuwa ne awanni 24 bayan 'yan ta'adda sun fitar da bidiyon yadda suke azabtar da wato mutanen da suka ɗauka. Fusatattun iyalan fasinjojin da 'yan ta'addan suka yi garkuwa da su a harin jirgin kasan sun kewaye da hedkwatar ma'aikatar sufuri ta tarayya, sun hana ma'aikata shiga ofishinsu. Da jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wannan zanga-zangar na zuwa ne a wani 24 bayan wani bidiyo ya bayyana ya nuna ta 'yan ta'adda suna dukan fasinjojin da suka rage a hannunsu. Haka nan kuma idan muka duba, domin fushinsu akan abin da ke faruwa da 'yan uwansu, iyalan fasinjojin da safiyar Litinin ɗin nan yau suka mame ma'aikatar sufuri da kuma hukumar kula da sarrafe wato sufurin jiragen ƙasa, inda suka ce lalle lalle suna buƙatan a sako musu 'yan uwansu da suke halin wato kunci na rayuwa a can hannun 'yan bindiga din, tare da fatan mahukunta za su yi wani abu. Haka na akwai labarin da yake cewa an kashe dan uwan shugaban PDP, Buhari ya sha alwashin ɗaukar mataki, ya yi kakkausar wato martani. Inda kuma ha'ila yau 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani babban malami a mahaifar gwamnan jihar Sokoto a jihar Sokoto din. Akwai labarin da yake cewa Amaechi ya ce delegate suka sayar da ƙuri'unsu yayin zaɓen fidda gwani na APC wato suna nadama. Mu muka tallata Buhari, dole mu fito mu yi gaskiya. Na Buruska ya wato ya cashe gwamnati, ya ce lalle lalle ya kamata a ce gwamnati ta yi abin da ya kamata. Ya ce su suka tsaya tsayin daka, suka sha wahala, suka zaɓi ta wannan gwamnati, kana kuma suka yi fafutukar ganin cewar an kafa gwamnati. Don haka ya dace ya zama tilas a kansu su fito su bayyana gaskiyar lamarin da yake faruwa. To wannan kenan duka, za mu dakata nan, alabashi za mu je hutun rabin lokaci inda bakonmu yana tare da mu. Alabashi da muka dawo shirin sai daura nuka, sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa,
Musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Safitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na sanar muku kafin mu je hutun rabin lokaci, na bayyana muku cewar bakon yana kan hanya. To zuwa yanzu muna tare da shi a ɗakin shirye-shiryen namu da yake zuwa muku, inda wato sanata wato Rufa'i Sani Hanga, wanda ke tsohon ɗan majalisar tarayya ne daga jihar Kano. Ranka daɗe, barka da shigowa.
Na gode.
To alhamdulillah. Kamar da za ku gani a kan akwatin talabijin ɗinku, za mu tattauna ne akan matsalar tsaro da kuma siyasa a nan gida Najeriya.
Wanda idan muka duba za mu yi da batun maganan man fetur ne, to amma sai muka ga yanzu sawun giwa ya taka na raƙumi, wanda kusan zuwa yanzu ababen da suke ta wakana kenan. Kusan jaridun ƙasar nan duk sun riga sun wallafa waɗannan labarai da za mu kawo, inda kuma za mu tattauna a kai. Wanda idan muka duba a halin yanzu, jiya yanzu yau awa 24 kenan da sakin faifan bidiyo da wato 'yan ta'adda suka saki, inda suke turo sako zuwa gwamnatin tarayya na ganin cewa ana ta jibgan waɗannan fasinjoji kamar wato kayan wanki, inda suke ta dukan su ba kakkautawa. A cikin faifan an nuno suna ta dukan su wayannan fasinjoji da aka yi garkuwa da su wato akan hanyar Abuja Kaduna a harin jirgin ƙasa da aka yi a ranar 24 ga watan Yuli na wannan shekarar da muke ciki. Kwana tashi dai zuwa yanzu ababe kusan a iya cewa tun ana ganin abun kamar da wasa kamar da gaske, zuwa yanzu abun kan ya ta sama ababe da yawa wanda ba a tsammanin ta ina suke. Inda ake tsammanin wuta makera sai aka tsince shi a masaka. To ba mu san me za ta iya kashe wannan wutan ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya, satuka 2 da suka wuce zuwa 3, an yi wato wani kai hari kan gida, wato gidan yarin Kuje da kenan birnin tarayya Abuja, inda aka je aka wato su 'yan ta'adda suka fasa gidan wannan yari din, suka kori na kora, suka kwashe dukkanin mutanen da suke son su ɗauka. Wadda dama kafin nan sun ce su akwai mutanen su da gwamnati take riƙe da su, sai ta suke mata kwamandojinsa, sannan su ma su sake musu waɗannan mutane suke garkuwa da su. Gwamnati ta yi uwar kunnen uwar shegu, ta yi bris, ta yi kamar bata san da abin da ake magana ba, ta yi da cewa dai ta ga matsin lamba na al'umma, ta ce tana tattaunawa tare da waɗannan mutane, inda dai daga bisani suka zo suka fasa gidan yarin, suka kwashi mutanen su suka tafi. Inda yanzu za mu iya cewa masana suna nuna cewa an yi riba biyu, wato sun ɗebe mutanen nan kuma sannan suna kan karɓan kuɗi daga wajen al'umma. Amma watakila irin su Sanata Rufai Sani Hanga sun ga jiya sun ga yau, masana ne akan harkokin tattalin arziki, masana ne akan harkar siyasa, kuma sun shiga majalisa an dama da su, kuma sun babba da guduma wasu. Wala Allah idan muka ji daga gare su irin ababen da suke gani a mahangarsu da kuma yadda suke kallon harkan yadda matsalar tsaro ta ta'azzara, wanda ana ganin cewa a Najeriya a wato tun da ake yin gwamnati ba a taɓa yin gwamnatin da ta kashe magudan kuɗaɗe a harkar tsaro a irin wannan wato gwamnati ba. Amma gashi nan ta ci ta ki karewa, har yanzu abin ma maimakon yayi baya karuwa yake ta yi. Ranka daidai, idan ka kalli wannan matsalar tsaro ta Najeriya, me ka fahimta dangane da yadda ake gudanar da harkokin tsaron nan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. To ai gaskiya fi sabilillahi, a gani na ko kuma a sani na, abin da yake tabbas shine ba maganar makudan kuɗi ne za su yi aiki ba. Yanzu in ka san abu, sanin makama ne. Wato rashin iya mulki ne da rashin iya tafi da abubuwa ya sa abin da yake faruwa. Yanzu idan na fi ka sanin yadda zan yi abu, sai kana neman abu ina nema, sai ka ce miliyan 1 baka samu abin nan ba, in kashe ₦10,000 an samu.
Kwarai da gaske.
Saboda ni na san inda kashe zan kashe 10,000 na ta amfani. Kai kuma wannan miliyan 10 baka san da kashe ta ba. To abin da yake faruwa kenan. Gwamnatin nan ba su san makama ba, ba su iya ba, kuma sun ƙi yadda ba su iya ba. Akwai muna da mutane da suka yi ritaya da yawa a sojoji da 'yan sanda, ƙwararru, gwanaye da suka san harkar security. Su kira su zauna da su, su ba shawara, sun ƙi saboda girman kai ne, ƙi faɗi ne, me yasa ba mu sani ba. Suna ta kashe kuɗin a banza, baya amfani. Ai wato ba ma banda duk abin da ka irga ɗin nan, ba ka da labarin jiya jiya nan ma rundunar da take tsaron Abuja, Brigade of Guard ake cewa da ko? Ita kanta gaba ɗaya, wadda ita ce runduna ce ta kowace a soja kwarewa da gwaninta da training, saboda suna suke tsare da fada shugaban kasa da kuma cibiyar mulkin kasa. To jiya ma wannan 'yan ta'addan sun kama misali a Buhari, har sun lahanta mutum uku a cikinsu. Sun kai musu hari, kaga suna nan a cikin Abuja kenan.
Sosai.
To ina magana, in dai wannan rundunar da muke da ita ta kura a daka za a kai mata hari, wannan 'yan ta'addan suna da wannan ƙarfin zuciya da jin sun isa da za su kai mata hari, to ayyukan ya kare.
Kwarai da gaske.
Sai dai kawai addu'a. Saboda haka ni abin da nake gani, wannan abu rashin sanin makama ne da rashin sanin aikin nan. Kuma wayansu suna ta cewa kawai shi kenan haƙura, gwamnatin ta kusa tafiya ta tafi.
A ni ba zan ce a haƙura ba, don Allah da Annabi ya kamata su daure, su daure a koma kan tebur ɗin shawara, a kira mutanen da suke da sani, masana, ƙwararru wanda za su iya taimakawa a kawo ƙarshen abun nan. Wato kawo ƙarshen abun nan akwai hanya da yawa da za a kawo ƙarshen sa. Ba kawai a ba su kuɗi ba, ba kawai a je a kashe su ba, ba kawai a je
a gama da su
a gama da su ko na abu ba shi ba ne. A gama da su da baki. So nawa shugaban ƙasa cewa a je a gama da su, a je a gama da su, a je a gama da su, ba shi ne ba. A zauna a shawara, a kawo hankali kusa, a kawo ilimi kusa, a ga me ya kamata a yi a yi maganin abun nan. Ai ba nan ƙasa aka fara irin wannan ba, ƙasa nawa ce aka irin wannan?
Na'am. To sanata, idan muka dubi shi wannan bidiyo din da kuma irin maganganun da su waɗannan 'yan ta'adda suke, wanda ma har suke barazanar sace lamba ɗaya a ƙasan, wato shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, wanda daga cikin 'yan ta'addan da suka fito ne daga cikin wannan gidan yari da aka fasa ɗin nan, inda yake cewa lalle su ana ci ana ta yada hotonsa, wanda shi bai damu ba, kuma shi lamba ɗayan kansa da shi Malam Nasiru El Rufa'i suna nan suna farauta su, za su iya wani ɗinsu. Idan ka dubi bidiyo ɗin, wato ka kalle shi da kyau, sannan kuma ka kalli jawaban da su suke gabatarwa, ba ka ganin cewar wannan akwai babban ƙalubale a ce gwamnati irin Najeriya, Najeriya da aka santa da irin wato yadda suke sarrafa makami da kuma kwarewa da dabarun yaƙi, wanda sun je su ƙasashe da yawa irin su Liberia, irin su Sierra Leone, yau a ce irin wannan abun a Najeriya har wani dan ta'adda yana iya fitowa ya ce shi yanzu ko san ma babban burin shine sace lamba ɗaya a Najeriya, ba ka ganin haka da akwai wani babban ƙalubale da yake shirin tunkaro Najeriya?
To ƙalubale ya wuce su wanda kake faɗa sun je sun kware ɗin nan, sun training, sun je Liberia, sun je wane ne, sun je duk duniyar nan ma sun yi. An kura a daka training din. Sun nake gaya maka labarin jiya an kai musu hari, har an jiya uku daga cikin rauni.
Subhanallah.
Fi sabilillah, da ba don ma su ba ne ƙwararrun ne ba, muni.
da wataƙila abin ya fi
Da duk an gama da su. Za ka ji an ce an bushin ɗin sojojin mu, an gama da su baki ɗaya, an kashe 20, an kashe 15, an kashe. To da ba don wannan ƙwararrun ba ne, ba za ka ji kawai mutum uku aka ji wa rauni ba.
Saboda sun yi amfani da ƙwarewansu wajen kare kansu.
Ƙwararrun ne, gwanaye ne, amma duk da aka amma mutum uku rauni.
Subhanallah.
Ɗaya ke da na biyu, magana wai wannan barazana da suke yi, ai ni ban ganta a barazana kawai ba, gaskiya ne za su iya. Tun da suka ce za su iya ɗaukan El Rufa'i, za su iya ɗaukan sa. Tun da suka ce za su iya ɗaukan number one, za su iya ɗauka. Mutanen da suka je Kuje prison, da tsaron da ake, da sojojin da suke Kuje, da gandurobin da suke da bindigogi, da train da aka musu su gadin wajen, suka shiga suka yi abin da suka yi, ko tsuntsu ba kashe ba a cikinsu, sai suka kashe mutum ɗaya daga cikin masu gadin wajen. Shi ma kan baya ya buɗe musu wuta suka kame shi. To tun da suka yi wannan, to me ba su iya ba? Sannan kuma mutanen nan fa suna a cikin Abuja. Za ka shiga garin Abuja ɗin nan ka ganin mutane da babura, irin wannan baburan da ganin su kasan ba 'yan Najeriya ba ne, amma ba ruwan ministan Abuja, ko oho bai san ma mai ana ake ba, ba ruwan security din, ko oho bai san me ake ba. Irin wannan kwa a duk duniyar nan ba ƙasar da za ka je a ga bako fuska irin wannan ba tsere su an tambaye su daga ina kake ba, waye kai, me kai, a halin da ake balanta kuma a halin da ake ciki yanzu. Suna nan a ko ina a cikin Abuja ɗin yanzu. Suna kewayawa. Ga gininnika nan da a gama ba, suna nan suna kwana a ciki, su ɗau babura su je gefunan a waje su caɓa su, wayansu kuma su zo su keke napep ɗinsu a cikin Abuja. An kasa hana, an hana fa, amma ana nan ana keke napep ɗin.
Na'am, tun da ka
saboda gwamnati irin ta Abuja.
Na'am, tun da ka kawo wannan magana, a zaman da ita majalisar zartaswa ta yi a satin da ya gabata, ta ce tana duba yiwuwar soke mashin gaba ɗaya a ma ƙasa Najeriya, wanda yau da safen nan tun ranar Asabar ma aka fara ganin wato makamancin wannan doka ɗin, watakila ya iya tasiri a nan birnin tarayya Abuja. Amma dama duk wani mazaunin birnin tarayya Abuja, musamman ma gefe-gefe, ya san cewar wannan abun ba bako ba ne a jansa, za a iya hanawa zuwa wani lokaci kuma a dawo da wannan harka din. Ganin cewar yau an waye gari ba keke ba mashin a hanyar nan Apo gabaki ɗaya, daga Afuran da ba har zuwa cikin Apo din babu mashina, 'yan sanda ta kotaina suke yin kame irin wannan. Shin kana ganin hana irin waɗannan wanda ake ganin cewa akwai matasa misali da yawa, ba ka ganin cewa ya kamata a ce gwamnati ta kirkiro wani abu da zai mai gurbin wannan, maimakon a ce ta ce tana da yiwuwar ta hana ta soke dukkan mashin? Kana ganin hakan zai magance matsalar tsaro a yanda ta faɗa, ta ce ta yi haka ne saboda wato matsalar tsaro?
Na farko dai, ba wata gwamnati da ta san abin da take, ko kuma mutumin da ya san abin da yake, Da zai zo ya wani abu da zai amfana al'umma, da yana ganin abun nan yana jama'a illa ko zai amfana al'umma, ya ce zai ba da notice. Don me za ta ba da notice din suna ganin yiwuwar hanawa? Ai su zauna su shawara su hana din kawai, a ce yau go karam an hana. Amma muna ganin yiwuwar za mu hana. Ai wannan ba magana ba ce. Kun ba da notice aku hana, me amfanin ba da notice din? Ai wannan dagajanci ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan magana cewa wai a nema
mafita.
Samari aiki, a nema waye aiki, a nema waye aiki, gaskiya fi sabilillahi wannan magana ni ba ta shiga ta, saboda in ka duba masu yin harkar babur ɗin nan, 90% ba 'yan nan ba ne. 90% ka je ka duba ɗaya da ɗaya.
Kana nufin ba 'yan nan birnin tarayya ba kuma ba 'yan ƙasa ba?
Ba 'yan ƙasa ba, ba 'yan birnin tarayya ba ne.
Na'am, ba 'yan Najeriya ba ne kwata-kwata.
Ba 'yan Najeriya ba ne. Yawanci 'yan Nijar ne, 'yan Chad, 'yan sauran ƙasashe.
wasu Sassa dai makwabta haka.
Makwabta ne. Inda za ka tsaya ka tare su kana tambaya kai daga ina kake, sai ka bincika ka tabbatar da ba 'yan nan ba ne. Da yake nan. Na biyu, in kana so ka buɗa samari ko matasa hanyar aiki, ai ba su hanyar aikin acaɓa ba. Ai acaɓa ba aiki ba ne. Ba aiki yadda dawwamamme da zai kai ta yin acaɓa. Duk wata sana'a da za ka samu samari ko mutum ya yi, ka ba shi wannan, ita dan karamar sana'a ce ta a ci abinci yanzu kafin temporary, kafin a samu wanda za a yi ta sosai ta ɗorewa. Duk sana'a da ake so ɗaya yi, ana son sana'a da zai ta zama shine salarsa ta zama ya arziki ya wani arziki. Da haka inda gwamnatinmu da gaske take yi, ba zuba ki ake ana cewa gashi gashi ba, sai a irin da baban gida a buɗe filin gona, a ba yara, a ba su mari kowane a garinsu, a duk inda yake so a tsaga masa eka eka, a ba su kuɗin aiki, a ba su kayan aiki, su je su yi noma.
Na'am. Wannan zai zama mafita ga tsaron Najeriya.
Na farko zai samu arziki. Na biyu, za a samu abinci, ya abinci fiye da yadda muke buƙata, har ma a fita da shi waje. Kuma in mutum yana noman yau da gobe, yau da gobe, tun ya fara wanda za su iya ci ne, har zai je kwarance ya gano kan abun. Don ba wani sana'a duniya nan da za ka fara ta in ba Allah ya taimake ka ba, ko kuma wata dama da take ta da take kenan ga duka ɗaya ka fara ta ka tashi shi kenan ka ta ɗore lafiya lafiya, sai ka wahala, sai ka samu hiccups. Sai yau ka faɗi, gobe ka wahala, kana ta karatu, kana fahimta, kana fahimta, dan da duk ka goge, to kuma wannan shikenan ka fi ci gaba kenan, sai dai a zo wajen ka karatu. To kaga inda gwamnati za ta buɗe filayen noma, ta baya samari, a ba su wannan kuɗin da ake cewa an ba da bashi biliyoyi, triliyoyi, me don mutane kaɗan ake bawa, masu kuɗi ake ƙara kuɗi. Ba ta da asara in ta ɗebi samari ta ba su kyauta, ta buɗa musu fili, ta ba su jari, da ba su kayan aikin gonan nan, bayarwa ta gaskewa ta ƙarya da ake a takarda a ce an ba mutum dubu kaza, bayan ko mutum 10 ba mutum kaɗan sun haɗe su sun cinye. Abin da ke faruwa kenan, rashin kishi.
To amma shi wannan matsalar tsaro za mu iya ɗaura shi ɗin gurgum akan gwamnati ne, sakacin gwamnati ne, ko kuma rashin kayan aiki ne daga gwamnatin da bata bayar ba, ko kuma daga manyan hafsoshin tsaron ƙasa ne?
Rashin kayan aiki ne, a rashin sakaci ne.
Sakaci ne na gwamnati.
Sakaci ne.
To ranka dai ba
Sakaci ne, saboda magana kayan aiki zan ga maka. Ai magana kayan aiki, ai ka ce an kashe tiriliyoyi, biliyoyi a
Haka wani ɗan majalisa ya tashi yake faɗa a majalisar tarayya.
Kai ma ka sani, ni ma na sani. Me suka yi? Kuma ko ba ko kwabo, dan abin da ake da shi da inda ba da suka ci ba, da gwamnatocin akwai abubuwan kuɗaɗen da aka bayar irin wannan din ne, da ana samun rashin tsaron ne irin wannan?
Babu.
Saboda me? Saboda ba suka ci ba. Ba da aka crossing border Niger ka shigo nan ba kama ka an tabbatar da dalilin zuwan ka ba. Ba da aka zo unguwa kawai ka je kowa ya baka gidan haya ka zauna, sai mai unguwa ya sani, sai mutanen unguwa sun sani, sai an san daga inda kake, sai wani ya garantin ka sannan. Amma yanzu mai unguwa ko masana unguwa ba sani ba, sai ka zo ka sai gida ma ka zauna a unguwar, ba ma ka ɗau haya ba.
Wani ma bai san ka ba.
Ba san ka ba. Ba kuma ba san me kake a gidan nan ba. To da kuma wannan ba za a yadda ba. Saboda ka sakaci na hukuma, sakaci na hukuma ta yanzu, saboda abun baya gaban su, abun da yake gaban su kansu, 'ya'yansu a jihunsu.
Saboda mutanen ne sun zo da haɗama da kwalama da buƙata.
Subhana.
Ne abin da faru kenan. So ai mun san da yawa mutanen sun zo da haɗama da kwalama da buƙata, saboda haka har yanzu sun ki ƙoshi, suke tuwa wasu sun bar mutane a cikin masifa.
To amma ya kake ganin cewar bayan ita gwamnatin nan kullum tana cewa tana yaƙi da wato matsalar tsaro ɗin nan, wataƙila 'yan adawa ne suke hura mata wuta ta ƙarƙashin ƙasa?
Ya hura wuta ai ba baki abin yake ba, tun daga shi ana gani physically, practically ana gani. Yau da a baki ake a gidan rediyo ko a talabijin ake zancen nan, sai a ce eh, 'yan adawa ne suke ta hura mata wuta, amma abin nan ana ji, ana gani, ana taɓawa.
A zahiri.
A zahiri. To kaga ga magana wannan in mafaɗiwa ne a majibawa ba ne.
Lalle fa.
Al'umma sun sani. Yau an zo an kama waɗannan, gashi nan yau mun gani ana mutane bulala, mutane suna kuka, mun ga ina zanga-zanga a sako mutanenmu, an su sai mutanen da gwamnati san nasu ne ko kuma mutanen su da aka kama suke da kuɗi, shi za su samu su biya musu kuɗi ko su biya kansu su fita. Amma duk talakawa da sauran wanda ba su iya ba. Yanzu akwai gwamna, a tsohon gwamnan mu na Kano, Idris Garba. Na Niger nan ya yi gwamna a Niger, ya yi gwamna a Kano da soja, da matarsa da 'ya'yansa da 'yan uwansa suna wajen mutanen nan yanzu.
Subhanallahi.
Saboda bai saci kuɗi ba, bai da kuɗin da zai iya biya ya karɓe su. Ga iya nan ba shi da lafiya, suna nan a hannun wani mutanen.
Subhanallah.
Amma kara ma yanzu ba wanda zai masa kara.
A matsayin wanda ya taɓa aikin
Mutumin nan ya bauta wa ƙasa, ya bauta wa ƙasa, bai sata ba, gashi an kama iyalinsa. In dai kuna biya wa yansu mutanen ku, kuna biya wa 'ya'yanku da wannan, ai sai a masa kara, gwamnati masa kara, ko masu kuɗin da suke abin da sai masa kara.
Kwarai da gaske.
Sai a masa kara.
Ko don sadaukar da rayuwarsa da ya a baya.
Ya sadaukar da rayuwarsa, ya rubuta wa gwamnatin nan, kuma ba shi da kokobo, don da yana da kuɗin shi ma zai biya.
Zai biya karɓi kayansa.
Amma yana nan kullum yana kuka, yana a taimake ni, a taimake ni, 'ya'yana da matata da ɗan uwana suna wajen su.
Subhanallah.
Ka gani? To kaga bai dace ba.
Na to idan muka koma cikin jejin nan, zamu ga cewar dalilin da ya jawo ya fusata su waɗannan 'yan bindiga ɗin har suka kama jibgan waɗannan su fasinjoji da suke wajensa, suke wajensu, za mu ga cewar kamar yadda majiya ta bayyana cewar an tashi kai kuɗin fansa ne, sai sojoji suka tare su a wannan jeji din, suka ce kai kuɗin fansa baya cikin dokan ƙasar nan, don haka ba zai yiwu ba su kai ba. To wannan abun saƙon da ya isa wajen su 'yan bindiga na cewar an taso da kuɗi a zo za a fanci wani daga cikin waɗannan mutane, kuma sojoji sun hana, shine ya fusata su, shine suke dukan su har ma dan su miƙa sako. Shin ma iya cewa doka ta iya ba da dama ganin cewar sojojin nan su ne abun nan, wataƙila tunda suna ciki ga 'yan sanda ga duk jami'an tsaro, wataƙila da suna aikin su bisa doka din da kamar da suka ce doka ne ba za a kai kuɗin fansa ba, ba ka ganin da ma abubuwan ba za su faru ba? Ko a misali a hukumance akwai wani doka da ya ba da odan cewar sojoji su hana bayan su sun gagara kai wato ɗauke wannan wajen?
To gaskiya a gwamnati ta sha faɗa cewa, wani rufa ya sha faɗa shi ma cewa ba za a ba da
kuɗin fansa ba.
Kuɗin fansa ba. Kuma rashin ba da kuɗin fansan nan shine babban maganin satan mutanen nan, fi sabilillahi. Saboda yanzu da ake ba da kuɗin fansar, mutum dubu nawa aka kashe? Ai kaga statistics ɗin da aka faɗa kwanan baya, mutum dubu nawa suka kashe. Da tun da aka fara abun nan an ce ba mu gana kuɗin fansa, duk wanda suka kama to Allah ji kansa, a lokaci yayi. Saboda kowa zai mutu lokacin sa yayi.
Ko ta wani hanya.
Ko ta wani hanya. Duk wanda suka kama, Allah ya ji kansa, ba za a biya ba. Sun kashe shi. Su kuma duk wanda aka kama su kuma ba mu shari'a a kashe su. Duniya ta gani. Duk wanda aka kama a kashe shi.
A cikin su.
Ina mutum ɗaya da aka ji an kashe ko an hukunci ma, ta sake a prison. Su zo su fasa prison su yaba mutanen su. Prison so no ana fasa prison, ana yaba mutanen nasu. Tara su ake ba a komai.
Kwarai da gaske.
Inda yau za a ce shikenan an kama, gwamnati ce babu kuɗin fansa, a kama su, su kama mutum su kashe shi, Allah ji kansa, a lokacin sa yayi.
Da an yi magana abin tun farko.
Dole mutum ya mutu, su kama su kashe, je ana kama su a kashe su, su kama su kashe, a kama kashe su, an hana su kwabo, wallahi da babu yanzu.
Da abun bai zo yau haka ba.
Da babu yanzu. To amma an kasa, sai ana munafunci. Ci ba fansa, da an kama dan babban mutum sai a zagaya a biya kuɗi, Ce ba fansa, ba bi kuɗin fansa. Talaka ne ba shi da kuɗin fansar dama. Saboda haka talaka ake kashewa. Su masu kuɗin za su kuɗin su zo su biya, ko kuma a lokaci duka ɗaya su.
Subhanallah.
Ai akwai wanda aka kama ɗan Kano, miliyan 100 ya biya da yake yana da su.
Subhanallah.
Aka ya tsufa, ba kowa ya tsufa ba a ciki. Akwai mutane sun fi tsufa a ciki, wasu ma suke tafiya, amma wasu saboda sun tausaya masa saboda tsufansa sun ƙyale shi. Kuɗi ya biya, miliyan 100.
Kuma kuɗi ya biya.
Miliyan 100 ya biya.
Na'am.
Ka gani? Aka nuna shi ya faɗa ya ce cewa sun tausaya masa, gashi nan sun ƙyale saboda compassion, saboda ya tsufa, amma ƙarya ne.
Ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne. Ba ku tsufa a cikin mutanen da aka
Na'am. Na'am, to ina ganin ranka ne da haka za mu dan je mu dan numfasa, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda muka karanta muku su wato labarai a taƙaice, da yadda kuma mun shiga cikin shirin namu gadan-gadan tare da shi bakon namu na yau, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga daga jihar Kano. Wadda kuma kun ji ababen da muka tattauna. Za mu dan je hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai daura, daga bisani kuma mu ba ku dama kuma ku shigo ku bayyana naku ra'ayin. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan Na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kafin zuwa hutun takaitaccen lokaci, muna tattaunawa ne tare da Sanata Rufai Sani Hanga daga jihar Kano, inda muke tattauna matsalar tsaro a nan gida Najeriya. A gurguje, bayan mun kammala tsaro din, za mu duba siyasar Najeriya dangane da wato kitimar wannan da yake faruwa da 'yan gunzugulu da 'yan bani na iya na siyasa. Ranka da barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, ba ga matsalar tsaro da ka ɗauko tun farko, a ƙarshe wani shawari kake ba al'umma dangane da wannan matsalar tsaro da ta ƙici ta cinyewa, tun da yanzu abun gwamnati ta kasa bawa wato al'umma kiyaye wato dukiyoyinsu da rayukansu, bayan shine kuma babban aikinta da ya kamata ta yi?
Eto, a ni shawarar zan ba al'umma shine su taka tsantsan.
Na'am.
Kaga akwai gwamnonin da suke ta ba da shawarar cewa kowa ya kare kansa. To ni ba zan iya cewa haka ba.
Na'am.
Kowa ya kare kansa saboda ba da wannan power.
Na'am.
Sai dai kawai mutane su addu'a kuma ya taka tsantsan, a yi hankali. A hankali, saboda fi sabilillahi mutanen nan ba dalili, don ban ga dalilin da kawai mutum bai san hawa bai san sauka ba za a afka masa. Gara ma ba gara, ko da yake ba gara. Sauƙi sauƙin ta wannan yan ISWAP din. ISWAP suke kowa.
ISWAP.
ISWAP. To sauƙi sauƙin ta su ba sa rigima da kowa da kowa sai hukuma.
Na'am.
To amma su yan Boko Haram da su wannan bandits, kowa suke samu suke afkawa. Kamar yadda nake jin labari daga baya, a ce a jiya ma, jiya nan a Katsina a hanyar Jibiya sun kashe direba, sun kwashe mutane, sun ji musu ciwo, ba su babba suke da mutane.
Mutane sama da 30 ma.
Saboda mutum 30. Sannan kuma yanzu ga makarantu a Abuja ana ta kullewa saboda ba tabbas mutane an san sun shigo Abuja. To hukuma ta san sun shigo Abuja, ana kulle makarantu, me yasa ba za su yi wani abu ba?
Lalle fa.
Hukuma take yi. Dan haka ni a gani na mutane su taka tsantsan kuma ya addu'a. Fi sabilillahi.
Mu duba maganar da shi mai magana da yawun shugaban kasa Garba Shehu yayi na cewar 'yan Najeriya su yi watsi dangane da wannan bidiyo na wato na 'yan bindiga da suka saki, su ba yau suka saba ganin irin na bidiyon ba, kuma wannan farfaganda ce, don haka a yi watsi da wannan lamarin. Me za ka yi cewa yanzu gwamnatin tarayya ita bata ma yarda da cewar wannan bidiyon gaskiya ba ne, ita ta ce ma a yi watsi da shi, farfaganda ce kawai?
To ni ne wallahi abin nan cin Allah sauƙi, saboda kana ganin yan uwanka suna kuka ana dukan su, ka ce a watsi da shi.
Na'am.
Mutanen nan ba su kosu aka yi ba, yau da an sako su ne. Mutanen an sako suna gidajensu, aka kawo wani labarin cewa gashi, sai ce watsi da wannan zancen banza ne, mutanen da an sake su, amma mutanen suna hannu fa. Mutanen suna hannu.
Kuma wanda aka saba nuno su aka nuno.
Su ne kuma a ce wai kuma wai a watsi da su, ai ba daidai ba ne.
Na'am.
Ai wannan ba daidai ba ne gaskiya. In aka yi haka an rashin tausayi da rashin ko oho.
Na'am.
Saboda su hankalin suna kwance, suna da tsaro. Saboda haka mu da bamu da tsaro shi kenan sai a ce mai watsi da wannan, ai bai dace ba.
Na'am. To bari mu dawo siyasar Najeriya, duk da ma dai lokaci na ta hararo mu. Idan ka kalli siyasar Najeriya kuma da irin matsalar tsaro da yake ta ƙara ta'azzara, shin ya kake kallon, menene hasashen ka, menene kake hangowa shekarar 2023? Shin zaɓen ma zai iya yiwuwa bayan kuma ana cikin rashin tabbas na tsoro na hare-hare na 'yan bindiga?
To gaskiya fi layi ina fatan zaɓe ya yiwu.
Saboda duk mutum na gari kamata ya yi fatan wannan harkar tsaron da wannan masifin Sati mai zuwa ma a ce babu su.
kare kai wancan lokacin.
Amma in ba haka ba, yadda ake a South East, har yanzu gwamnatin tarayya sun fi ƙarfin gwamnatin tarayya su 'yan ta'addacin. Saboda har yanzu Litinin ba a fita.
Kwarai, a kudancin
sun doka su sun doka ka a fitar ɗin Litinin, kuma gwamnati ta kasa hana dokar, ba a fitar. In ka fita za a harbe ka. An kasa komai a kai. Ɗaya kenan. Suna nan kuma suna barazanar cewa ba za a yi zaɓe ba. Mutumin da zai kusan shekara guda ya hana fita duk Litinin, ya ce ba za a fita, ko duk ranar da ya ga dama ya ce kar a fita, kuma ta yiwu in ya ce da kai ba za a yi zaɓe ba,
Haka yadda.
Ai zaka yadda, saboda ya yi an gani. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan musifin da suka ƙara turo kai a North West, Katsina, Zamfara, Kaduna, Niger, kullum ƙaruwa suke, kullum ƙaruwa suke, kullum ƙaruwa suke. To idan aka ce wannan abun ya ci gaba, kuma lokacin zaɓe ya ci gaba, suka yi shiri, suka yi da mutanen nan, ni abin da fahimta suna ƙwararru ne, masu ƙwaƙwalwa ne, wayayyu ne, suna tsarin su kuma suna tabbatar da tsarin su ya tabbata. In suka yi planning cewa ran zaɓe kawai wannan striking nan, wannan striking nan, su hana ko ina, za su iya yi. At least idan aka zo aka hana jiha uku ko huɗu ko biyar zaɓe, ai ba zaɓe a Najeriya.
Kwarai da gaske.
Da haka ma fata na Allah ya sa abin ya yiwu, wannan abin ya ragu. Kuma in ba su a zaɓen nan ba, sun san jama'a sun san ba zaɓe ba, duniya ta san ba zaɓe ba, ba za a ƙarin inda aka yi wancan lokaci ba. Saboda tsarin zaɓen na yanzu, tsarin zaɓen da, ai Yobe da Borno suna under siege, lokacin gamman da yawa ba ta nan, ba ta hannun gwamnatin tarayya lokacin, suna hannun Boko Haram, aka ce an zaɓe, duk aka rubuta. Yanzu ko ba za ta yi ba. In dai da gaske suke yi tsarin zaɓen da aka yi na yanzu, to wannan ba zai yiwu ba, rubutun nan ba zai yiwu ba. Saboda haka kaga insha Allah muna fatan dai Allah sa abin ya yiwu.
Na'am, to amin sun amin. Idan ka kalli wato a kusan ababen da suke faruwa a cikin jam'iyyu, musamman ma jam'iyyar ta APC, dangane da matsalar da suke ta samu, idan ka koma haka jam'iyyar PDP ta ma akwai irin nata barazanar. Mu dawo jam'iyyar ta APC, inda ake ganin cewar Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na musulmi ya fito daga kudancin ƙasar nan, ya zaɓo mataimakinsa daga Arewa maso gabashin Najeriya, wato Kashin Shatima, wanda ke tsohon gwamna ne kuma sanata ne a yanzu haka. Ya kake kallon wannan al'amari? A bisa idan muka duba tarihi kusan shekara 30 yanzu, za mu ga cewar ai ko Abiola, wato kamar Abiola, kamar Tinubu, kamar Kingibe, kamar shi Shatima. Ya kake kallon wannan al'amari?
Eh, abin ba ɗaya ba ne. Abiola ba Tinubu ba ne. Abiola mutumin mutane ne, yana da kyakkyawan alaƙa da mutane kuma da kyakkyawan rekod. Tinubu ba shi da abokai da mutane a arewa misali, ko a Najeriya gaba ɗaya, kamar yadda Abiola yake da ita. Abiola ba shi da rekod ɗin da shi Tinubu yake ita. Kaga yanzu daga hawan ɗan takara ɗin nan, abubuwan sa ta fitowa na irin abubuwan da ya an ce dan sai da drugs ne, cocaine da heroin da wane ne. An kuma kawo takardun shi, aka ma shari'a akan haka din, an kawo dalilai, an kawo abubuwa. Kuma wannan abun an daɗe ana yi, an sha cin alwashin cewa in ba tsoro bai je America. Kuma daga lokacin da ake shekara shekaru na ake faɗa, har yanzu ban gaje America ba, sai zai je Ingila, sai zai je Dubai.
To akwai tabbacin kanshin gaskiya a cikin lamarin.
Akwai Kanshin gaskiya, tunda baya zuwa America din, tunda America yanzu suna neman sa. In ya je can za su kama shi. An ta faɗa haka. Sannan kuma ga abubuwan da ya a Lagos kanta, yan Lagos din suna faɗa. Sannan kuma yadda ake zugugun karfinsa a Lagos da waye, in ka ga zaɓukan baya da yake kaiwa da kyar, sai ya ji an ta'adda ake kaiwa da kyar, kuma sheka da yan opposition. Ko zaɓen da ya wuce wancan, in ka duba za a ga wato inda aka je area da aka san ba tasu bace, akwatunan bayan an nisa da zaɓe aka ta tura 'yan ta'adda suka je suka fasa akwatunan, aka kunna musu wuta, aka ta dukkan mutane ana fasa kawunan su. Kamar yanzu Da suka je suna yin rijistar yin zaɓe a eriyoyin irin waɗannan, ya tura 'yan ta'adda suka je suna ta dukan mutane, suna fasa kansu, ana ji musu ciwo, a kana su yin rijista. Da ƙarfin tsiya yake so ya wannan. Kuma ya kawo abubuwa da yawa irin wannan, don mu kanmu Kano ya kai mana wannan ta'addan. Ina ka zo aka inconclusive, aka yi koyon ta'adda, aka zo aka yi ta harassing ɗin mutane, ana kashe mutane, ana ji musu ciwo. Kuma abin da suke planning su kenan yanzu. Abin da suke tsari su kenan yanzu, saboda Buhari ya ce shi ba ruwansa, ya ji daɗi da aka zaɓen Osun da Ekiti, kuma in Allah da za a ci gaba da haka. To sun san a baka da gaske yake, a zuciya da gaske yake, amma ba zai iya koyi ba saboda ba shi da capacity.
Bai zai taka musu rawar da suke son.
Ba zai takawa mutanensa da shi a sojin ya gama da su, suna jiyunsa, su za su tabbatar da abin ba har yana san lokacin da ya yi abin ba. Kuma ko yanzu ma zama lame duck ta lokacin zaɓen yanzu. Ba abin da zai iya yi. Saboda haka abin da suke tsari suka zaɓe da ƙarfin tsiya. Da haka suna ta plan, suna ta plan, suna ta plan, suna son a kai musu kwamishinan 'yan sanda waje kaza, wani a kai musu waje kaza, wani a kai musu waje kaza.
Saboda samun su cikarin su ba baka.
Musamman irin da suke idan su rintse suke son su samu ƙuri'u inda ake kawo ƙuri'a da yawa kamar Kano. Ka gani ko suna so a kai musu kwamishina a police inda suke so a kai musu wajen. Ka gani ko wannan suna so a kai musu wancan can haka suna nan suna ta wannan tsarin. To amma kuma tunda abun ya fito yanzu, na san mutane su ma za su yi nasu tsarin na ba za su ga yadda abin zai yiwu. Sai dai in rashin kishin su ya sa ya kai na suna son Najeriya ta tashi.
Amma kana ganin siyasar wato baɗin ta'addanci zai tasiri a cikin harkokin siyasar da ba haka?
A yanzu idan 'yan sanda suka ce za su yi harassing ɗin mutane, za a yi ta'addanci. Yanzu 'yan sanda da ake so amfani da su akan zaɓe, a je a ce za a yi, ai ba sai ɗan ta'adda ne zai ta'adda ba. Yanzu misali a Kano, yadda ake tsarawa, za a kai musu 'yan sanda da ya saba da harkar ta'addanci, ya je ya sa yaransa su zara idanu, su harassing ɗin mutane a abin da ake so. Mutane za su yi resisting. Aga ta'addanci ya zo. Idan mutane suka resisting, rigima za a yi da 'yan sanda da mutane.
Kwarai da gaske.
Idan aka magana da rigima da mutane da jama'a da 'yan sanda, wa zai cutu? 'Yan sanda ne su cutu saboda ba su da yawa. Nawa ne 'yan sandan Najeriya gaba ɗayansu? Da 'yan sanda da soja da paramilitary da wani uniform da yake sa ake ba shi bindiga bai miliyan 1 ba a Najeriya. Mu kuma miliyan 200 ne a Najeriya da wani abu.
Kwarai da gaske.
Ka gani ko? So kuma za mu yi zaɓe ko ina da ko ina. Mutum da za ka iya kaiwa waje da za ka cin zali. Ai kan waje waye.
Da wannan abu da ka faro, baka ganin cewar kenan ita jam'iyyar APC, kasancewar ta jam'iyya mai mulki, kai a ganin ka kana ganin cewar ba za ta yi tasiri ba kenan ba ne?
Ba da tasiri ba. Abin da sa ba da tasiri ba, da ta take alheri. Inda tana so tasiri sai ta abin arziki, sai tasiri, amma ta yi ta yaki halak yaki haram, ta ci wannan, ta yi son zuciya, ta rufe tsuntsa idanunta da arrogance da komai, sun abin da impunity sun yi da suke so. Kuma zaɓe zo siyasi karfa karfa da ƙarfi, ai ba za ta yi wa. In ji wani gwamnan Allah ji kansa ya ce uban kuturo ya kaɗan.
To abin muna to idan ka duba musamman ita sabuwar jam'iyyar ku, ganin cewar jam'iyyar ku yanzu take tasowa, wani irin tasiri kake ganin cewar za ku iya samu a ku iya samun da wata tagomashi a cikin zaɓukan da suke tasowa?
Insha Allah za mu samu tagomashi, za kuma mu samu nasara a zaɓen mu. NNPP ya samu nasara saboda mutane, kamar yadda nake faɗa, kake gani ma a duk kafar watsa labarai, sun gaji da APC, sun gaji da PDP. Kuma ma sa nan kullum kare ne yake cin kare tsakanin su. A cikin APC kare na cin kare, a cikin PDP kare na cin kare. In ka duba yanzu da shugaban mutum takarar shugaban ƙasar su suna ta rigima da Wike. Wike ya ce kaza, shi ya ce kaza. Kuma da Tinubu da shi ɗan takarar shugaban ƙasar PDP suna ta rigima. Abokai ne da abokan tafiya ne. Ni kai na abokan tafiya tare mun tafiya da su. Mun tafiya da su duk sun san na san su.
To ba ka ganin cewar irin
Amma suna rigima tsakanin su, ana tonon asiri. To kaga ko ai ba ta da kyau.
Ba ka ganin irin ɗimbin ayyukan da suka yi a ƙasa?
Waye aiki a ƙasa?
Ita jam'iyyar APC.
A'a, ai ba wani aiki, sun wa kansu aiki ne.
To kana nufin ba ta
Yawancin aikinsu a baki ne. Ɗin kuɗin da aka kashe, muna da record fa.
Lokaci zai zo, don ba fara kamfen ba ne. Muna da record ɗin kuɗaɗen da aka fitar. Muna da record ɗin ayyukan da aka yi. Muna da record ɗin mutanen da suka karɓi kuɗaɗen nan. Wani ma muna da inda aka kauce, aka kau da kuɗin suka tafi. Yawanci zargi, tunda sai mun sa an bincika sannan za mu san gaske ne. To amma muna zargin wasu, tunda wa'yansu kuma ba zargi ba ne, mun tabbas, muna da tabbas. Saboda muna da wanda suka zo suka ba da tabbas da su aka yi.
Na'am, kuna da wannan hujjojin.
Muna da hujjoji. So kaga maganar aiki, sun yi aika-aika, ba aiki ba.
Ba ka ganin kasancewar jam'iyyar ku sabuwa ce, ba ka ganin shine kusan kafin ta karɓa idon al'ummar Najeriya zai ɗauki tsawon lokaci?
A ai mutanen al'ummar Najeriya magana karɓuwa su santa. Ai yanzu kai kana sanar riga sai ta yi yage. Sai ka ga sabon riga, aka ce ɗauki wacce sabon riga, sai ka ce ai ni wannan riga yanzu zan fara ganin ta, ni ba zan sa ba. Sai ka tana da tsumma, ai ka ba a guji ka saka ta, a guji za ka saka ta. To wannan sabon jam'iyyar jam'iyya ce wadda ba ta da aibu, ko mutanen cikin sa masu mutunci ne, mutanen da suka ga ba su iya ci gaba da abin da ake na zalunci a wancan jam'iyyu ba, da ta kama karya da abun kunya, suna da kunya su ga abin da ake yi wa 'yan Najeriya, suka fita suka ce ba sa yi. Aka zo aka haɗa aka buɗe.
Ba ka ganin idan tafiya ta yi tafiya kuka ga cewar ba za ku iya, kuka hango cewar ba za ku iya yin tafiyar na, ba ka ganin za ku iya janyewa gaba ɗaya?
A ya magana janyewa, ai abin da zai faru, ka san harkar zaɓe da dimokuraɗiyya da yake, musamman da jam'iyyu suka yi yawa haka yanzu, kuma jam'iyyun masu ƙarfi. Da jam'iyya ake yi ƙwaya biyu ne kawai masu ƙarfi, da haka ba a ma tunanin wai za a iya zagaye na biyu a zaɓe. Yanzu ku jam'iyyun an samu masu ƙarfi guda uku, da NNPP da PDP da APP. APP saboda suna da gwamnati, PDP saboda sun daɗe shekara shekaru suna kan gwamnati kuma suna da kuɗaɗe, amma NNPP kuma saboda mutane ne masu ƙarfi, masu mutunci, masu abin nan, kuma talaka sun fahimta, sun sun shigo. To za a zaɓe. Abin da zai kawo ka ga wani da wani ya haɗu, sai dai idan aka zaɓen kowa bai ci ba. Za su iya faruwa guda uku nan kowa bai ci ba. Abin da zai hana kowa ci kuwa shine saboda dokar zaɓe ta ce dukan farko sai ka samu kashi 1 daga 4 na kashi 3 daga hudun jihohin Najeriya. To kaga akalla sai ka samu jihohi, sai ka samu kashi 1 bisa 4 na jihohi 25 ko 26 a Najeriya. To in ka duba zaɓen da aka yi da a Kano, PDP ba ta samu kashi 1 bisa 4 nan ba, ba ta samu a Katsina ba, ba ta samu a Jigawa ba, ba ta samu jihohi da yawa PDP ba ta samu ba. Amma sai ta samu a kudu, ta samu a kudu, ta samu a kudu. Ba ta kai ba da haka aka zo APC ta zaɓe. To yanzu idan aka yi zaɓen nan da PDP da APC ba za su samu kashi 1 bisa 4 na Kano, Katsina, Jigawa, Kaduna, Bauchi, a
Gombe.
Gombe da wasu jihohi da Akwa Ibom ba. Da Akwa Ibom da wasu jihohi da wahala su samu wannan. Za a yi musu shol. To kaga in ba samu wannan, in biyun nan ba samu wannan jihohin ba, ba su kai bantansu ba.
Ku ne.
Sannan mu ko muna tsoron wataƙila za a in ba sa'a muka yi ba, akwai inda ba za mu samu ba wataƙila. To haka sai an rawo na biyu. To amma abin da muke sa ran an yi din, da muke tsoron ba shi da yawa, shi ma zato ne. To idan muka yi shi ma, saboda akwai inda aka butulce mu ko kuma muke ganin kamar gashi, idan muka zo ba mu samu ba, muka samu jiha shida da ba mu samu wannan kashi ɗayan ba bisa huɗu, to sai an rawo na biyu. To amma da mu za a yi rawo na biyu, ka san wanda tafi ƙuri'a da yawa
ita ce ta shiga sabon
da take da kaɗan, ita ce za a je a haɗa da ita. Ba ga da mu za a yi rawa na biyu, saboda haka wadda take da ƙuri'a kaɗan, kuma da za mu fi kowa ƙuri'a mu insha Allah. Kaga za mu kowa yawan ƙuri'a saboda mu muke tare da talakawa na ƙasa masu ƙuri'a. Mu talakawa su zuwa ƙuri'a in Allah da. To kaga mu ne za a zo wanda na uku nan ya zo su nemi cewa to mu zo mu haɗu shi, ko mu je mu ce da Allah ka zo mu haɗu mu kafa gwamnati. Shi ne in ya yarda shi kenan sai a yi Ai kaza, ai kaza, ai kaza, shikenan sai mu zo sai mu zaɓe duka ɗaya, dukan farko, tun da shi wannan ba magana wani 1/4 ko wani uku, simple majority ne.
Na to rage da haka za mu je wata rabin lokaci wanda zai ba mu daman shigo da wasu ma masu kallo. Masu kallo, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuke ji tattaunawa ta mu tare da Sanata Rufai Sani Hanga, sanata daga jihar Kano, wanda kuma yake a yanzu jami'ar NPP, wato ta Injiniya da ta Rabiu Musa Kwankwaso, wato a wanda dai a haka za mu je rabin lokaci. Alabashi idan muka dawo za mu ba ku masu kallo wato dama kuma ku shigo cikin shirin ku bayyana naku ra'ayoyin tamkar kuna tare da mu a cikin ɗakin shirye-shiryen namu. Yanzu sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da Ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na waƙe tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Ta wadalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam lokaci yayi da za mu ba ku dama mu sanya muku lamba ka akwatunan talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayoyin da kuma tsokaci dangane da abin da muka tattauna. A yanzu kan ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin wato kai tsaye domin bayyana naku ra'ayoyin. To ranka daɗe, barkanmu da dawowa. Kafin shigowan kiraye-kiraye, domin na ga na'urar tana ta nuna, to gama kira na farko ya fara shigowa cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To barkanka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Alhaji Abubakar Dan Hausa a Niger State a Kwantagora.
To mutanen Kwantagora, barka da wannan lokaci.
Yawa, to bari in fara da maganar tsaro saboda ita da bai Najeriya.
To mu je mu dama gare ka.
Saboda maganar tsaro, kamar yadda Garba Shehu ke magana, yake musanta cewa hotunan da ake tura ba gaskiya ba ne.
Na'am.
To mun yarda da maganar shi, lalle mun yarda da duk abin da suke gaya ma shugaban kasa a ciki babu alheri a cikin abin da suke gaya mashi. To muka idan yanzu abin da ya kamata ya faɗa mana haka, harin da aka kai mu tawagar shugaban kasa, to ya fito ya gaya mana cewa ba gaskiya ba ne, mun yarda da yana aikin da ya kamata. Amma bai kamata ce ya yarda da wancan ba, waɗanga ba gaskiya ba ne. A wani ba an gaya maka, wallahi wallahi ni nan kane na an taɓa kama shi, wallahi buta son wata suke kunna mashi a baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yana kuwa ya har suna kunna mana waya, ina ji yana kakari yana menene, a ba yau aka fara wannan abu ba. Ka san mu a Niger da ka samu a cikin jihohin da ka samu inda ake wa mutane ake kashe al'umma, gwamnati ba ta magana, yan jarida ba su magana, sai ka zo jihar Neja. Amma ka sani ban san gwamnatin da za a takala ma hannu a hanci ba, ba ta yi magana ba irin gwamnatin Muhammadu Buhari. Wallahi in ba shi ba ne irin Zamfara, Katsina, Niger, wallahi ko ice yau ni na shugaban kasa bai rabu da rayuwa ba. Balle yan ta'adda. Ka sani wa abin gada ana so muna yaudarar kanmu ne, mun san waɗanda mutanen da suke, mun san su babu koyo. Ka san kai wanda ya lalace ma ko da a garin ku yake, ka san shi ya shiga daji babu yadda za ka yi. Shin haka ya kamata mu zauna har kamar babban bakon magana da ya yi, ai ma kamar muna yaudarar kanmu. Wallahi babu maganar baki yan ƙasar waje ko wani abu, wallahi wallahi mutanen mu ne na gida. Kamar ka ce ana ganin wasu an gauna ce an ga wasu ba su da kitso, wai suna da kitso suna da menene, duk muna yaudarar kanmu, wallahi wallahi mutanen mu. Shin shugaban kasa da ita yake samuwa, mu muna gani shugaban ƙasar Nijar duk abin da ya faru zai ce sai ya je ya gano, ba za a bashi labari ba don ya san wani mataki ya kamata ya ɗauka akan wannan abu. Haka na muke yi, kaga namu ba haka yake ba. To wannan kenan, bari dawo maganar siyasa da shi babban bako ya taba. Lalle na ji bayanin da ya ba da akan siyasun da ya kawo guda uku. To amma da babban bako bai kamata shi da suka sa Kwankwaso a gaba ba ya soke PDP. Saboda Kwankwaso duk irin yadda ake gwadin shi, yadda duniya ta san shi mutum ne adali mai son a yi gaskiya, aikin da Kwankwaso yana tana a PDP ya shi. To amma da ya kamata Kwankwaso su ɗauki wani wanda bai taɓa riƙa komi ba, idan ya kira da sabuwar jam'iyya to za ta karɓu. Ya sani mu 'yan Najeriya ban mu yi wayan da za a zo mana da sabuwar jam'iyya ya buɗe kwakwalwar mu ta shiga kanmu da sauri ba, saɓanin waɗanda ƙarshen da yake cewa ba su yi ba. To amma har yau waje saboda na ga mai kyan lamari ne a PDP za mu buɗa mashi ƙofa da shi da mutanen shi, idan sun taso zai zo su faɗo.
Assalamu alaikum.
To muna godiya, Abubakar Dan Hausa daga wato Kwantagora a jihar Neja. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum.
Barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Alaikum salam. Suna tare da Abubakar Sadiq daga Bauchi.
To Malam Abubakar, ko za ka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka?
To masha Allah, burin ɗan mata ba.
Yawwa, to muna tare da kai, menene gudumawarka a cikin shirin, Malam Abubakar Sadiq?
Eh, na ji daɗin wannan shirin da ake gudanarwa yanzu.
To muna godiya.
Saboda al'ummarmu na cikin karkara da birni gaskiya su dinga fahimtar me yake faruwa. A bisa yanayin siyasa na yanzu a wannan lokaci da muke cikin wani yanayi.
Na'am.
Yawwa, game da maganar da babban bako yake kai kan hidimar siyasan nan.
Na'am, ba shi kaɗai ba, yayi da yawa.
A gaskiya in dai mu yi maganan gaskiya mu kanmu, mu kai kanmu. Gaskiya wallahi siyasa ya zama wani abu da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda a yau siyasa ne ta samu a cikin halin da muke ciki.
Subhana.
Mu da kanmu mu muka zaɓo shugabannin nan. Shugabannin nan kuma don haka in sun hau su kuma mu suke cutarwa. Wanda talaka har yanzu bai gane ba, za ka je ka same su a gidajen 'yan siyasan nan suna roƙon su da su ba su abin yau da kullum saboda halin da aka shiga. Kuma da su ake sake amfani a sake cutar da al'umma. Babu gidan ɗan siyasa ɗaya da ni na sani a yankin Katsina, Zamfara, Sokoto, duk Niger da za a ce maka gashi nan wannan ɗan siyasa ne babba wanda gashi nan ya shiga lahaula. In kuma ka samu kwatantawa da zan yi game da Kaduna Abuja hanyar highway ɗin nan. An samu dama aka samu wani ɗan siyasa guda ɗaya. Aka taɓa ɗan siyasa nan, ɗan majalisar nan ɗaya. Shi kenan duniya kowa an taɓa ɗan majalisa a hanyar Kaduna Abuja, Kaduna Abuja, haka ake ta nanatawa ɗan siyasa. Amma al'ummar mu nawa ake kashewa, abin abin kuka, abin tashin hankali. Za a yanka, za a kona abincinsu, za a hana mutane zuwa gona. In da a yi kuyi noman ma sai akwai yi ciniki kafin a bar ku je ku yi a halin fa da muke ciki.
Na'am.
Kuma wai ana da shugaba, muna da shugabanni daga kan ɗan kansila, ciyaman na jiha, na local government, muna da gwamnati, muna da 'yan majalisun tarayya da sanatoci, shi sabilillahi. To gaskiya al'umma ne, ni ina fatan.
To muna godiya, Abubakar Sadiq, ga wasu suna bisa layi.
Fahimta san wa za su zaba.
To muna godiya.
Duk wanda za a zaɓe shi zai yi alƙawari kafin nan ma a zaɓe shi tukunna.
Na muna godiya, Abubakar Sadiq.
Faɗa me yayi baya kuma me zai yi gaba.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Alhassan daga Jos Plateau.
To barkanka da shigowa, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Gudunmawa ta shine mun karɓi jam'iyyar NNPP 100%.
To fa.
Saboda wato in na kawo ku wani misali a nan a taƙaice. Mutumin da yake Iraki ko mutumin da yake Siriya ko mutumin da yake Afghanistan.
To.
To ba zai nuna wa ɗan Najeriya tashin hankali ba.
Subhanallah.
Saboda ɗan Najeriya ya riga ya shiga tashin hankalin da.
Na'am.
Ko gaba ɗaya komai ya riga ya zama kawai wani iri a Najeriya kawai. Ɗan Najeriya ba kowa bane yake iya yin bacci da idonsa biyu yanzu ba.
Na'am.
Sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya canja mana da abin da ya fi alheri a
To amin ya Allah, amin. Amin, muna godiya.
Yaudaran da aka daɗe ana yi ma mutane, lokaci yayi da za su kansu karatun tana.
To muna godiya, Allah ba zumunci.
Yawa.
To a faɗaɗa daga Zaria, barka da shigowa.
Yana salam Abdul Fatah Hassan, barka da rana.
To barkanka dai, Awwal Abbas a faɗaɗa.
Kai da babban bako, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, muna godiya.
To kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am, barka da zuwa.
To kamar yadda ka sani, ni dan PDP ne.
To fa an gamu.
Kace yanzu amma ANPP ta zama gobaran daji.
To fa.
Ya ni na faɗin maka wannan. Dan yanzu ina ga ka tsakanina da Allah. In ka ga yadda ake hawa hawan ni daga birnin Zaria, in ka ga yadda ake shiga jam'iyyar nan, kuma aƙida ce, ba kuɗi ake badawa ba. Ina gaya ma ni dan PDP ne, kai ka sani, Abdul Fattah Hassan.
Ƙwarai da gaske.
Amma ina gaya maka ANPP to ta zama wata gobaran daji, Allah ya kiyaye.
Amin.
Kuma wani yanzu ya ce wai mu yanzu 'yan Najeriya wai ba mu za mu ko sabuwar jam'iyya ba. Ni ina ganin mutum yana wani yana jin wani ne kawai da ke zaune a wuri ɗaya, bai ma san me ke faruwa yanzu a Najeriya ba. Dan Najeriya jikin shi ya gaya mashi.
To fa.
Yanzu za mu dubo wane ne zaki, wane ne gwarzo, wa muke ne kitabu to me da me da me kai shine yanzu muke nima. Idan ka ɗauki dukkan wa'annan 'yan siyasan gaba ɗaya, ka ɗauko wata Bola Tinubu, ka ɗauko Atiku Abubakar, ka ɗauko Kwankwaso, a mukami a gwamnatance a siyasa Kwankwaso duk ya girme su, saboda Kwankwaso ya riga ta riƙe wani babban mukami a Najeriya dukansu. Saboda lokacin Kwankwaso ya yi mataimakin shugaban majalisar wakilai, lokacin su ba wanda ya riƙe mukami mai kololuwa haka a Najeriya. Sannan daga baya Atiku ya zama mataimakin shugaban kasa, sannan Bola Tinubu ya zama gwamna. Amma tsakani da Allah, idan za ka auna kowa a sikeli, Kwankwaso bai da mahaɗi. Wallahi Kwankwaso bai da mahaɗi, ina faɗi tsakanina da Allah, musamman ni dan arewa. Kwankwaso bai da mahaɗi. Saboda mu abin da muke kira a ci gaba da yada manufan jam'iyya. In mun gani muna nan dai haka, ni ban shiga ba, amma muna nan muna kallon yadda tafiyar take, amma muna ganin fa yadda suke kamar da zaizaya mu NDDP.
Kafan ka ɗaya yana ciki, ɗaya yana waje kenan kai ma.
Na?
Kafan ka ɗaya tana ciki, ɗaya tana waje kenan.
A'a, eh, a kafafuwa na suna na a PDP na, kaji na rantse ba, amma fa ina nan fa ina harsashi, ina nan fa ina tunani. Ina jin fa kiris ake ji in na ga wani tsari da ya yi mun wani abu ɗaya nake jiran gani. In bar gani to ni bari da mutane na zan sanar da kai a wannan kafan za mu dungo can.
To muna godiya a wala ba sa fara da.
Ina bako fata alkhairi, wannan kafa ta ku Allah ya kara mata doka, na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya, Allah ba zumunci. To ranka da kaga sai a gayyace mu wanka da kuma karɓan su ai.
A ƙwarai kuwa, ba ma irin a fara daɗin nan.
Eh, na assalamu alaikum. Barka da muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Tare da fatan za ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Kana tare da Bashir daga jihar Bauchi.
To Malam Bashir, barka da shigowa, kwana da yawa.
To, alhamdulillah, muna kira wa kasan kiran doki wani lokaci.
Menene gudunmawar ka cikin shirin?
To, gudunmawa na a nan gaskiya, babban bako, ina maka maraba da zuwa, kuma don muku tuni a jam'iyyar ku na NNPP a jihar Bauchi. Gaskiya tana cikin rudani. Ku yi maza ku kawo mata ɗauki, tana cikin ƙalubale.
To me ya faru?
Dan saboda akwai rikici, har an cire ciyaman party ma, akwai ta wane ne wane ne, to wasu na yi, wasu ba sa yi.
Subhana.
To fannin tsaro kuma gaskiya, maganan gaskiya kullum muna faɗa. Maganan gaskiya, a janye sojoji a harkar tsaro, a bar ma 'yan sanda, su ne masu experience, su suka san komai. Su za su kawo komai akan wannan abun nan, a mai da soja kawai, dama soja ga an san shi iya ƙasa da ƙasa ne. Kuma faɗan cikin gida na ɗan sanda ne. Akwai 'yan sanda, akwai civil defense, a ba su dama tun da sojojin sun gagara kawo ƙarshen abubuwa. A bar ma 'yan sanda aikin su, su yi aikin su, a mayar a bar tsaro a hannunsu na cikin gida. Muna ganin irin wannan abubuwan zai kawo mana maslaha, amma a yanzu halin da ake ciki, tana gidanka ba kwanciyar hankali, tana kasuwa ba kwanciyar hankali, ta tashi tana hanya ba kwanciyar hankali. Wannan tsaro ya taɓarɓare gaba ɗaya. Kuma duk inda ake, a ba masu anguwanni muhimmanci, a ba ma kowaye muhimmanci. Yanzu kowaye, ni fa yanzu an mutum ya shigo anguwanmu, na san waye ya shigo, na san bako a anguwanmu. Amma duk abin da muke yi an watsar da masu, kamar ina faɗa kullum, ina faɗa, yanzu albashin mai anguwa a jihar Bauchi ₦5,000 ne a wata. A wannan tsadar rayuwar, waye da ka bashi ₦5,000 ya tafiyar da rayuwarsa? Zai ji da mai anguwa ne ko zai ji da karɓar na goro ne? Ni maganan gaskiya, in ba wai an je an yi cuwa-cuwa akan filin mutane ba ne, a ci yake haram yake halal, duk abubuwa ya ji ya taɓarɓare duk gaba ɗaya. Amma gaskiya ba 'yan sanda daman su yi komai, su Fitar mana da hanyar da ya kamata komai a kowa a bashi hakkinsa.
Na'am, to Malam Bashir, muna godiya.
To Allah ya taimake mu.
Na'am, to.
Malam Bashir.
Babban bako, ku kawo ɗauki jihar Bauchi.
Malam Bashir. Malam Bashir.
Ga yalla bai yana magana.
Malam Bashir.
Ina shi. Eh, ranka ya daɗe.
Ciyaman yana nan, ba cire shi ba. Wannan rudanin ta wuce, ciyaman na nan, an bashi a kujerarsa.
Na'am, an gyaro ta kenan.
An daidaita.
Na'am. To ina ganin ga kiran mu na ƙarshe, Malam Bashir, muna godiya sosai. Ga kiran mu na ƙarshe saboda lokaci. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A gurguje, ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Kuna magana da Alhaji Yakubu da Kontagora, Niger State.
To menene gudunmawarka?
Gudunmawa na shine a irin bakon da na ji kuna bayani a kai dangane da taɓarɓarewar da Najeriya take ciki.
Sai ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka. To ina ganin za mu haƙura da ɗaukar kiraye-kiraye na mutane saboda ganin cewa yallaɓai ka saurari duk kiraye-kirayensu. Bari mu jira ta aliƙin ka mu ji me za ka iya cewa.
Eh to, fi sabilillahi, abin da zan iya cewa akan abu biyu zan yi taliki.
Na'am.
Na farko, jama'a, wannan hali da ake ciki Hankali da rashin tsaro, maganin sa a samu canjin gwamnati.
na rashin tsaro. Na'am.
Da haka mutane su je su yi rijista. Har yanzu ba a daina rijista ba, sai kwana 5 ko 6 a gama a daina rijistar nan. Mutane su dauna su yi. Na biyu kuma, ina so wanda suke ta tsoron cewa gashi ana ta kulle-kulle, za a kai kwamishinan 'yan sanda nan, za a jiya nan, za a jiya can. To ina so su daina jin tsoro.
Na'am.
Wanda yake da ikon ya kai kwamishinan 'yan sanda ɗin nan Inspector General of Police ne. Inspector General of Police ɗin nan, saninsa da ne, mutumin Allah ne, mutumin kirki ne.
Na'am.
Mutumin kirki ne, ba zai yarda da cuwa-cuwa ba, ba zai yarda da magu-magu ba, ba zai yarda da cuku-cuku ba. In ma an kai masa ba kundine, aka yi masa labarin an kundine abu fa an kawo, mai sauraro ne.
Na'am.
Kuma ba zai yarda da shi ba. In Allah da ba za ka ji daga baya an zo ana cewa ai IG ne kai kaza, ai IG ne kaza ba.
Na'am.
Ba zai yarda da wannan ba. Saboda haka mutane su daina jin tsoro akan wannan. Kuma in Allah da mu za mu iya ƙoƙarin mu mu ga cewa duk abin da muka ji muka ga zai tabarbare, mun ƙoƙari mun ga abin ya je ga wajen IG din. Ko mu kan mun je mun gan shi, mun fashi labarin cewa ya bincika kaza. Da haka masu kamar da faɗa za a cikin jawabi na, akwai mutane da suna nan suna cewa to ko me za a yi, ko me za a yi, za su kare mutuncinsu. Ba wani ɗan sanda za a kawo musu ya musu dole. Za su haɗa kansu su yi gangami ranar zaɓe, su ga ɗan sandan da zai tsorata su ko zai wulaƙanta su ko zai musu barazana. To kagan aka yi wannan, ba za su ɓaci ba ta kyau ba. To in Allah da ba za a kai ga haka ba. Muna jin cewa jita-jitar da ake za a kai wani ko wane, muna jin cewa za a kawo wani nan ko shi a kawo, za mu mazo faɗa wa IG cewa ranka ya daɗe IG, wannan magana mun ji ta, kuma gashi buri ya kama da mutum, gashi an kawo. Don mun ji labarin wayansu nan cin siyasa manya suna ta lobbying a kawo musu wani, ko gwamnan Kano ma mun ji labari yana ta lobbying a kawo masa wani. Su kansu su Asiwaju suna lobbying a kai wani kaza, a kai wani kaza. Duk ma da wani labarin. In Allah da kuma za mu sanar da shi, kuma na tabbata tun da mutum ne na Allah, mutumin kirki ne, mai mutunci, mai gudun mutuncinsa, na tabbata zai saurara kuma zai abin da ya dace.
Idan da za mu baka dama, me za ka yi cewa al'umma dangane da shi ɗan takararka na jam'iyyarka da kuma ita jam'iyyar taka karan kanta?
Dan takara ta, abin da faɗa kansa, kamar da wani mutum ya yi sharhi yanzu a yanzu, ba ɗan takarar da fi shi quality, ba wanda bai cancanta, ba wanda ya yi aka gani kamar sa. Duk yawanci 'yan takarar nan ana zo za su yi ne a cikin mutane suna cewa idan yana da kuɗi. Bola Tinubu, ban san me ake cewa yake da shi ba, yana ba zuwa yake na ba da kuɗin, ba lafiya gare shi ba, ba mutunci gare shi ba, ba kyawun hali gare shi ba, yana da record mara kyau kamar yadda na faɗa su. To duk ko mai conscious, duk mutum mai sanin kan mutuncin kansa, bai kamata ma ɓata lokacinsa a kansa ba, akan Bola Tinubu ba. Amma shi Kwankwaso yana da record mai kyau, ya yi gwamna an gani, ya yi minista an gani, ya yi sanata an gani, mutum ne mai tausayi, Mai taimakawa talakawa, yana yi don al'umma, ko daga harkokin ilimi da ya a Kano da abin da ya yi a 'yan talakawa, ko daga asibitoci da ya gina da makarantun technical colleges da ya gina da abubuwan da ya ba za su lissafu ba. Babu wani gwamna da ya abin da zai daga mutunci da darajar talaka kamar sa. Don haka muke bin sa, don haka muke yin sa, ba wai kawai da wani abu ba.
To, daga ƙarshe menene kenan ga 'yan Najeriya?
'Yan Najeriya su hattara, su duba abubuwan da muke faɗa, a yi rijista kuma a zaɓi nagari, kuma a zauna lafiya, a yi kuma maganar tsaro a yi takatsantsan. Idan an ga wani abu da ba a fahimta ba, a yi maza a sanar da hukuma. Saboda abin da yake jawo mana rashin sanar da hukuma, za ka ga mutum ya zo unguwarku, ya zo ya kama gida haya, saboda kamar yadda wani mutum ya faɗa yanzu, masu unguwan nan ana ba su fan a ₦5,000 a wata. Dan in mutum ya zo kama gidan haya ba su bincike ba. In ya ba su 100,000, ya ce ya kama gidan 50,000, a guja su karɓe. Saboda haka ya kamata in aka irin wannan abubuwa a sanar. Sannan kuma ya kamata su kansu hukumomin tsaro da musamman FCT ina ya kamata su fara binciken mutane, don ga sai muna ganin mutane a gari da kallon su kasan baki ne. Saboda haka muna zargin mutanen sa nan a garin nan. Ya kamata gwamnatin FCT, ministan FCT, kana ɗaya daga cikin ministocin da baka aiki, baka san aikinka ba. Ya kamata lalle lalle to kai wani abu.
Na to, ranka daɗe, muna godiya da lokacinka da ka bamu. Masu kallon mu duka duka a nan zamu da sa'aya a cikin shirin. Hakika muna godiya da irin bibiyan da kuke taya tare da kuma ba da taku gudumawar a kowane lokaci a dukkanin shirye-shiryenmu, inda kukan bugo waya ku bayyana ra'ayoyinku tare da abin da yake wakana a wato inda kuke. Muna godiya sosai tare da fatan zamu ci gaba da kasancewa tare da gidan talabijin na Kaftan TV Hausa daga ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya da ma wasu ƙasashe. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan na kasance tare da ku na kuma shirya na gabatar, sai bakon nawa wato Sanata wato Rufa'i Sani Hanga. Ranka daɗe, muna godiya tare da fatan za mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
San ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'ummar mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'ummar mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'ummar mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare.